Tarihi daga magabata ya nuna cewa sunan mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam ita ce Maryam Imrana. Sunan mahaifiyarta Hannatu, babanta yana cikin manyan mutane a cikin Bani Isra'ila. Har ma shi ne yake limanci a masallacin Kudus kamar yadda tarihi ya nuna mana. Yayin da matar Imrana ta samu cikin sa, ta riƙa fatan abin da za ta haifa ya zama ɗa namiji, har ma takan yi bakance idan ta haifi ɗa namiji zai zama hadimin masallaci. Amma da ta tashi haihuwa sai Allahu subhanahu wa ta'ala ya ba ta ‘ya mace. A wannan lokaci mahaifiyar Maryam ta damu ƙwarai da gaske saboda bakancen da ta yi. Amma duk da haka ta yi ma Allahu subhanahu wa ta'ala godiya, ta sa mata suna Maryam. Ma'anar wannan suna shine wadda bata taɓa wani aibi ba. Haka zalika tarihi ya nuna cewa iyayen Maryam sun rasu tun lokacin tana ƙarama, saboda haka annabin Allah Annabi Zakariya ya ɗauke ta ya ci gaba da renonta. Har ma ya gina mata ɗaki na musamman a cikin masallaci. Babu wanda yake shiga ɗakin sai shi. Nana Maryam tun tasowarta ba ta da wani aiki sai ibada dare da rana. Duk lokacin da Annabi Zakariya ya kawo mata ziyara sai ya tarar da abinci da kayan marmari a tare da ita. Idan ya tambaye ta wa ya kawo mata wannan sai ta ce daga Allah ne, domin Allah yana azurta wanda ya so ba tare da hisabi ba. Yayin da Maryam alaihassalam ta kai ya mace sai al'ada ta zo mata, saboda haka sai ta fita bayan gari wajen wata ƙorama don ta yi tsarki. Sai mala'ika Jibrilu ya zo mata a siffar wani saurayi daga Banu Isra'ila mai suna Taqiyu. Shi wannan mutum ya yi ƙaurin suna da ɓarna a wannan lokaci. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, sai muka aika mata da ruhu, shi ne muka aika mata da Jibrilu ya je mata a surar saurayi. Sai ta ce, ni ina neman tsari daga Ubangijin Rahamu daga gare ka idan kai ne Taqiyu. Sai mala'ika Jibrilu ya ce mata, ni manzon Ubangijinki ne, Allah ne ya aiko ni domin in baki kyautar ɗa mai ƙwazo. Sai ta ce da shi, ta yaya zan sami ɗa bayan wani mutum bai shafe ni ba kuma ni ban taɓa alfasha ba? Sai ya ce, haka al'amarin yake, haka Allah ya hukunta, kuma wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Allahu subhanahu wa ta'ala ya ce, za mu sanya shi ya zama izina a wajen mutane, kuma rahama daga gare mu yake, wannan al'amari ne zartacce. ‘Yan uwa, ku saurare mu a ci gaban tarihin Annabi Isa alaihi salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.